Assalamu alaikum masu sauraro, tafsirin Alkur'ani mai girma za ku saurara daga masallacin Abbas Jega wanda Alarama Adam Kasina ke jan baki a Sheikh Abbas Jega ke fassarawa da harshen Hausa, wanda Alhaji Usman Abubakar, Director Finance na ma'aikatar Sobeb, ya ɗauki nauyin kawowa domin ba da tashi gudunmuwa. Malam, bismillah.
Ai abin nan qulubul mu'minina, wato zukatan mu'minai tana nutsuwa da zikirin Allah. Ai bi zikrihi wa hadahu duna ghairihi, da zikirin Allah shi kadai ba da wani ne min umuri, na al'amura allati tamilu ilaiha nufusu, wa'anda ba wasu abubuwa wanda rayuka take karkata gare su ba, min ad-dunyawiyya, na abubuwan duniya. Alladhina amanu wa amilus salihat.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Tuba lahum.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
To alladhina amanu, bayan Allah dai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, sun kai ayyuka na ƙwarai, mubtada qabruhu duba lahu, wato aljanna ta tabbata gare su. Duba mazdar min ad-dini, ai shajaratu fil janna. Ya an ce duba, wato wani ice na cikin aljanna, kamar wani hadisi ya ambata, yasiru rakibu fi dhillaha mi'ata ami, mahayin dabba zai shekara 100 yana tafiya cikin inuwa ta, ma ya bai kai iyakar inuwa ba. To lahum, wannan duba ta tabbata ga waɗannan da suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, wa husna ma'abi, da kyakkyawan makoma, marji'un lahum, makoma su kyakkyawa. Allah ka sa mu cikin bayin ka alladina amanu wa amilus salihat. Kazalika.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
Kazalika, kuma kamar ka ji an ambata, kama a jaraina al'ada, kamar wanda muka gudanar da al'ada, da anna Allah yudillu wa yahdi, Allah shi ke batar da wanda ya ga dama, shi ke shirya wanda ya ga dama. La bil ayatil muqtaraha, ba wai da ayoyin da aka kaga ba. To haka zalika aidan arsalnaka, haka nan kuma muka aiko ka, fi ummatin, cikin al'umma, kada khalan min qabliha umamun, al'ummar da wasu al'umma sun wuce gabaninta, bil wahayi, da wahayi muka aiko ka da wahayi, bil ayatil muqtaraha, ko kuma muka aika annabawa da ayoyi wanda aka kaga. Le abin nan le tatlu alaihim allazi auhayna ilayka, ma aika ka cikin al'umma don ka karanta musu abin da aka yi wahayi gare ka, abin da muka yi wahayi gare ka, wa huwa Qur'an, shine Qur'ani, don ka ka karanta musu alqur'ani. Wal halu, alhali yadda abin yake, kuma yakfuruna bir Rahman, su suna kafircewa Rahman, duk abin da aka gaya musu ba su yadda da Allah Rahman, alladhi anzala bi rahmaniyatihi alqur'ana, wanda ya saukar da Qur'ani da rahama ta yi hidayatihim, don shiryar da mutane. Badala an yashkuruhu, marmakon su gode mai, kafirce mai masu ke yi. Wallahi ya Muhammad, ka ce musu ya manzon rahama, shi Rahmanu huwa rabbi, ni Rahmanu shine ubangijina, la ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai Rahman, alaihi tawakkaltu, zuwa gare ni dogara, wa ilaihi matabi, ko makoma ta gare shi take. Ai alladhi ankartum, wannan da kun ka yarda da shi, huwa rabbi, ni shine ubangijina, ilaihi taubati, tuba ta gare shi take, wa marji'i, makoma ta gare shi take. Allah ka gafarta mana ya Rahman, Allah ka tausaya mana ya Rahman, Allah ka ƙara mana imani da lahiya ya Rahman, Allah ka shirya ɗiya da zuriya, ka kare su, ka kiyaye su ya Rahman. Wa min amsalati ayati allati yaqtarihuna, cikin misalan ayoyin da suka nema a kawo musu, qauluhum, cewa da suke wa mai gidanmu, in kunta nabiyya, in kai annabi kake, fasayyir anna jibala Makka, ka gusar da duwatsun Makka gare mu. Kun ga inda suna nan yanzu da sun gane annabi annabi ne, don.
Ku diba duwatsun nan na Makka, har da Jabal Umar yau an mai da shi hotel. Har da Jabal Umar an mai da shi hotel. Ku dibe shi babban dutsen nan na hanyar share Umar Sau. Ku dibe ku gani gidaje ɗaya kuke gani manya-manya bisa gare shi. Ku dibe shi nan yamma kuma ku ga manyan gidaje ɗaya a bisa gare. Ku dibe wancan gehe ku gani an raba shi, an ba masallaci wani ɓangare ana nan gina da ya kai, wani ɓangare kuma an gine, duk ga wutan nan bisa gare shi. Kun gani inda suna nan yanzu da ku sun ga abin mamaki, tunda an maida wa'annan duwatsun duk an gusar da suwa. Waje Allah na fiya anhara, suka ce ka sanya mana koramu ciki wa uyuna da kuma ƙananan idanun ruwa, lanagare wa nazara, don mu yi da shi, mu dasa abin da muke so, mu shuka abin da muke so. Wa ba asalana aba ana katar da uwayenmu da sun almauta da sun ka mutu, yukallimuna annaka nabiyyun, su yi mana magana cewa annabi kake. Duka wannan ai kun ga ba tambayoyi na ba wa'anna mutum ka iya ansawa, Allah ɗaya ka iya kawo waɗanda abubuwa. Suka ce annabi ya yi musu waɗanda abubuwa in shi annabi na. To walil jawabi anha, domin a ba su ansa ga wannan tambayoyi nasu, Allah ya ce walau anna qur'anan suyira bihil jibal.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله. إن الله لا يخلف الميعاد.
To wala anna qur'anan, da ce shi qur'ani unzila alal umamin ladina min qabliha, an saukar da shi ga al'umma waɗanda sun kauce gabanin waɗanga na yanzu. Suyira bihil jibalu, an ka tahiyar da duwatsu da shi, ay nuqila an amakinaha, an ka saukar da qur'ani sai ya sauko ga wuri, aka cire duwatsun da a wurin nan da zuwan alqur'ani, wato aka gusar da duwatsun wanda suka ce a gusar musu duwatsun Makka. Aw qadda bihil ard, ko aka yanke musu ƙasa da shi, ai shuqqi qad bihil ard, an ka tsatsage ƙasa da shi. Aw kullima bihil mauta, ko kuma an ka sa matattu sun kai magana da shi, bi an yuhuyu, an karaya su. Ai law fa'ala Allahu zalika, ko da Allah yayi waɗanga abubuwa da mashirkai sun ka nemi ayi, lama amanu, ba za su yi imani ba. La'anna ya ƙetara don su sun ka nemi ayoyi. Ai duk mutumin da ya yi tambaya don ta'annati da wuya shi yadda da ita yan bashi ansa. Wa kadhalika antum law fa'ala law ila lakum, haka nan kuma da an aikata muku mithla ma zukira, kama da aka ambata ɗin nan, wala tu'minuna bihi, ba za ku yi imani da shi wala mushabahati fi'ilikum bi fi'ilihim, saboda aikin ku yayi kama da aikin su. Bal lillahi al'amru jami'a, ai sha'anin musulunta ko rashin musulunta, lillahi al'amru jami'a, al'amari ga hannun Allah yake. Ai zaman mutane na ƙwarai su gyaru ko kar su gyaru, lillahi al'amru jami'a, al'amari ga hannun Allah yake. Wa huwa al-qadiru ala al-ityani bima yaqtarahu, shi adda ikon ya zo da abin da suka nemi a kago masu mina ayati na ayoyi. Illa annahu lam yurid zalika, sai dai Allah bai so ya kawo musu ayoyin da suka nema ba, la ilmihi, saboda sani ne da annahu la yanfa'uhum, ko an kawo musu aya ba za ta umane su ba. Wa inna ma yanfa'u taslimu li amrillah, dama abin nan abin da ke umfani miƙa wuya ga al'amarin Allah biduna ɗalabi ayatin, ba tare da neman wata aya ba. Shi dai kawai abin da ke da amfani, in ya tabbata Allah ya faɗi ka ce tau, in ya tabbata annabi ya faɗi ka ce tau, in Allah ya ce a yi aiki ka yi gwargwadon iyawarka.
In annabi ya ce a yi aiki, ka yi gwargwadon iyawarka, ba cewa an kai sai ka yi abin da baka iyawa ba. Allah da kai ne ya sani abin da wani ka iya yi, wani bai iya yi ne. Amma dai ka miƙa waya, kakkai jayayya, shirya ga hannun Allah take. Wa rubbama ta abin da tashfaqu qulubul mu'mini, da yawa zukatan mu'minai tana tausayawa ala kufari, ga kahirai, alladhina yaqtarifuna aya, wanda ke nema aya, wa yadlubuna ta haqiqa, saboda tausayin da zukatan mu'minai kawa kahirai, sai su dora neman ta haqiqa halahun, ayoyin da kahirai sun kace, to a tabbatar musu mana ko suna imani a huta. Wa izhariha, a bayyana ta, dama'an fi imanin muqtarihi, don tsammani ga imanin masu cewa a kawo ayoyin, wa shafaqatan alaihim, don tausayi gare su, saboda zukatan mu'mine tausayi gare su. Faradallahu ta'ala zalika, sai Allah ya raddo wannan bi qaulihi, da magana ta, afalam yayi asil ladina amanu, shin har yanzu masu imani ba su ɗebe tsammani ba? An mukhaffafatu annahu, yadda abin yake, law yasha'u Allahu lahadan nasa jami'a, ai Allah ne abbai so kowa da kowa ya zama shiryayye ba. Inda Allah ya so kowa ya zama shiryayye, lahadan nasa jami'an ilal imani, da ya shirya mutane baki ɗaya zuwa ga imani, min gairi ayatin, ba tare da sun nemi wata aya ba. Wal yasu, ya an ce ɗebe tsammani, a wato ilmun bi adami wujudi shay'in, abin da a ɗebe tsammani mutum ya zan ya san cewa abu kaza da aka bida bai samu, wato shi aka ce ma aliyasu, ɗebe tsammani gare shi. To fa idza alima alladhina amanu, idan masu imani sun san adam wujudi mashi'atillah, cewa Allah bai so, mashi'ar Allah bata so li hidayati nasu jami'a, ga shi da mutane baki ɗaya ba, to fa la yan baki lahum, ba ya kamata ga mu'mini an yi dalabu wujudaha, su dole neman samu ayat, li'anna dalabal mahali mamnu'un, don abin da a korare, abin da Allah ya ce bai yi, to a dawo ana cewa Allah ka yi wannan, to mamnu'un, laihi na, an hana shi. Kamar ka dawo ka san mutum kahiri na, ka dora Allah shi gafarta mawa ne, to laihi na, dan ya ce la ya gafiru an yi shirka bihi, ya ce shi bai yin gafara in an yi shirka da shi, ka dawo kana cewa shi gafara, to laihi na, dan ya ce bai yi. Abinda duk Allah ya ce bai yi bai ɗace, to mamnu'un, laihi ne, an hana. Wa ma zalika tujadu ayatan, duk da haka ana samun aya ta hamiluhum alal imani, wadda za ta ɗauke su zuwa ga imani, law annahum yaqiluna, inda sun kasance suna gane ta. Wa hiya, aya ita ce, la yazalu alladhina kafaru, kahirai ba su gushewa, tusibuhum, wato kwankwasa da hirgita da dimauta, tusibuhum, tana samun su, bima sana'u, saboda laihin da suka yi, ai bi sababi sun'in, saboda laihin su, ai kufurihim, saboda kafircin su, qari'atun, masiba manya manya tana samun su, dahiya, wato abubuwan hirgita masu dimautawa, to ƙari'uhum, wadda take kwankwasa su, bi sunubil bala'i, da nau'i nau'i na bala'i, mina qatali, na kakkashe wasu, wal asari, da kame wasu, wal harbi, da yaƙi, wal jadabi, da fari. Duka waɗanga ayoyi ne, duka kowane daga cikinsu ayoyi ne, kuma ba mai iya gusar da wannan aya in ba Allah da ya kawo ta ba, dukansu ayoyi ne. Aw tahullul qari'atu qariban min darihim, ko kuma mai kwankwasan nan ta sauka kusa ga gidajensu, a kwana a tashi, a kwana a tashi, hatta ya ati wa'adullahi bin nasar alaihim, har alƙawarin Allah ya zo ya ba da nasara a kansu su kahirai a rinjaye su. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, lalle Allah bai saba alƙawari. Abinda duk kun gaje Allah ya ce zai yi, lalle Allah zai yi shi, bai saba alƙawari. Bal yuwaffi bihi, yana cikawa da alƙawari, wayin jizo, yana zartar da shi, kama an jazahu ala Quraish, kama wanda ya zartar da alƙawarin da yawa Qurayshawa. Wa innahum kanu qasu anwa'a min bala'i alaihim, su sun kasance sun kwankwaɗi nau'i nau'i na bala'i a kansu. Don wannan bala'i ya wuce, wannan ya shigo, in wannan ya wuce, wannan ya shigo. Aw ala abwabihim, ko kuma ya sauka bakin gidajensu, hatta alaihi, hatta ata alaihim, har ya zo a kansu. Wato babban bala'in da zai zo musu a kansu, fatahu Makka, cin ƙasar Makka. To kun ga wannan shine bala'i tun yana zo musu ƙauyuka na musulunta, har musulunci ya kawo garin Makka, Makka ta musulunta. Kun ga an gama da kafirci gaba ɗaya insha Allah.
To sun ma sallar nabiya, sannan ya ɗebe ma annabi kewa sallallahu alaihi wasallam, ya bashi hankuri amma yulaqihi, ga abin da yake haɗuwa da shi, min qaumi, daga mutane ne, almustahzi'ina bihi, masu izgili da shi. Faqal wa laqad istahzi'a bi rusulin min qabl.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف من عاد.
To wa fi ma ya ati, cikin abin da zai zo akwai muqaranatun, akwai aunawa bainal ma'budi bi haqqin wa huwa Allah, tsakanin wanda aka bautawa da haƙƙi shine Allah, wal ma'budu bi ghairi al-haqqi, da wanda aka bauta ba da haƙƙi ba, wa huwa hiya al-asnam, ita ce gumaka, wa ma shabaha, da abin da ya kama da ita. Faqala, Allah ya ce afa man huwa qa'imun, shi yanzu wanda ya zama yana tsaye, raqibun ala kulli nafsin, yana fake da kowace rai, ma kasaba, ga abin da ta aikata. Allah kenan. Ai amilan min khairin wa sharri, abin da ta aikata na alheri da na sharri. Wa huwa Allah, shine Allah. Shin wanda haka yana zama daidai kamar laysa kadhalik, kamar wanda ba haka yake ba, mina asnami, na gumaka? Wal jawabu la, an sa ita ce ba su zama daidai. Dalla ala hadha, abin da ya nuna wannan, Allah ya ce waja'alu lillahi shuraka, sun samu Allah abokan tarayya. To wayannan da kuka sanya, waɗanga sun sanya waliyai sun ce abokan tarayya Allah ne, waɗanga sun sanya kaburburra sun ce abokan tarayya Allah ne, waɗanga sun sanya gumaka, waɗanga sun sanya Isa, waɗanga sun sanya Uzairu, waɗanga sun sanya duwatsu, waɗanga sun sanya itace, waɗanga sun sanya ruwa, waɗanga sun sanya aljannu, sun ce abokan tarayya ne. To qul sammuhum lahu, ka ce to ku haɗi suna ne, ku haɗi sunan su gare shi. Manhum, mi suna allolin naku? Am tunabbi'una, ko kuna bashi labari? Bal tunabbi'una, kuna bashi labari, ay tukhbiruna Allah, za ku ba Allah labari, bi sharikin, da wani abokin tarayyar da la ya'lamuhu fil ardi, shi Allah bai san wannan abokin tarayya cikin ƙasa ba. Kuna ba Allah labarin abin da bai sani ba, ai ko abin da Allah bai sani ba babu shi. Kun ga wannan istifhamu inkarin, tambaya ce ta musu. Abin nan da kuka bautawa ba gaskiya na ba, Allah ba ne. La sharika lahu, Allah baya da abokin tarayya. Idh law kana lahu sharikun la alimahu ta'ala, don inda a ce Allah na da abokin tarayya to la alimahu, da Allah ya san shi. Ta'ala an dalika, Allah ya ɗaukaka ga ai mai abokin tarayyar da bai sani ba. Bal abin am bi zahirin min qawli, bal tusammunahum shuraka bi zahirin min qawli, kuna ambaton su abokan tarayya da zahirin magana kawai, bi zannin badilin, da zato ba ta ci, la haqiqata lahu fil badil, bai da haqiqa ga badili. Bal zuyyina lil ladina kafaru makaruhum, a kahire an ƙawata musu makircin su, ai kuhuruhum, kafircin su. Fala yufidu bihi mal ihtijaj, yau hujja baya abin nan baya da unhwani gare su. An ƙawata musu kafirci, babu hujjar da adda unhwani gare su wanda za ta raba su da shi. Wasuddu an sabili, an danne su daga hanyar Allah, ai dariqil huda, hanyar shari'a. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ke batawa, wa ma lahu min hadin, duniya da lahira bai da mai shiryawa. Yadda kuke gani kuna jin daɗin bauta ga Allah, haka kahire ka jin daɗin bauta ga gunkinsu. Saboda haka wanda Allah ke batawa ba mai shiryawa gare shi. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ke batawa, wa ma lahu min hadi, bai da mai shiryawa. Allah ya kare mu. Lahum azabun fil hayatid dunya.
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشد وما لهم من الله من واق.
Lahum azabun fil hayatid dunya, kahire suna da azaba nan cikin rayuwar duniya, bil qatl wal asri, Kun ga wato Allah da iko ne yake, in mutane suka ƙibi ne sai ya jarraba su da hitina ta hana musu zama lahiya bil qatli. Kullum an kashe waɗanga, wal asari an kame waɗanga, an taye su, waɗanga na biɗa wanda za a yi an kame mutanen su, wanda za a yi mutanen su dawo, waɗanga na faɗi an kashe nasu. Da zaran mutane ba su bi Allah ba, haka rayuwar za ta yi ta zama babu natsuwa gare ta. To duk wannan azaba kuma da kun ka gani ta duniya ce. Wala azabul akhirati ashaq, lalle azabul lahira ta yi tsanani, ashaddu minhu, ta yi ta duniya tsanani. Wa ma law min Allah min waqin, ba su da mai kariya daga Allah, ai daga azabar Allah, ba su da wanda zai kare su. Ya Allah, ka kare mu daga azabobinka. Matsalul janna.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
To masalar janna, misalin aljanna allati wa idal muttaquna, wadda an kai alkawari ga masu takawa. Mubtada wa khabruhu, wato khabru mubtada mahdhufun, ai wato misalin aljanna wadda an kawa mutane masu tsoron Allah alkawari, fi ma naqussu alaikum, a cikin abin da muke karantawa gare ku, min al-ayati, na ayoyi, tajri min tahtiha al-anhar, gulabi na gudana ƙarƙashin wannan aljanna, ukuluha da'imun, abincin ta dawwamamme na, ma yu'kalu fiha, abin da aka ci cikin ta da'iman, ba kamar duniya ba, lokaci kaza akwai abu kaza, lokaci kaza ko babu abu kaza. To ita aljanna duk abincin ta da'iman, ko yaushe akwai shi, la yafna, bai karewa. Wa dhilluha da'iman, inuwa aljanna kuma dawwamman mata, la tansafahu shamsun, rana ba ta shahita, li adami hafiya, don cikin aljanna babu rana. Rana ka gusar da inuwa, to cikin aljanna babu rana. Tilkal janna, wannan aljanna ita ce uqubal ladina taqaw ashirka, ita ce aqiba waɗanda sun kare kansu daga shirka, ka sa mu cikin su ya Rahman. Wa uqubal kafirin nar, ƙarshen kahirai ko wuta, Allah ya kare mu. Ai aqibatuhum annara, kahirai aqiba su wato ƙarshen su wuta. Duk wanda ya mutu cikin kahirai daga nan da an tallabai wuta na aka sa shi, da an tallabe shi. To Allah ka kare mu ga dukkan wani abu da zai kai mu ga kafirci. Wahiya tafsirun lima taqaddama, wannan aya fassara ne ga abin da ya gabata min qawli wal azabul akhirati ashaqqu, azabul lahira ta yi tsanani. A azana Allah minha, Allah ya kare mu daga azabul lahira. Walladina atainahum alkitab.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن العذاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
To wa ba da zikir da'awatin lahi, bayan ya ambaci wato da'awar Allah, wa ma tadammana alaihi min haqqi, da abin da ta kunsu gare na gaskiya, wal jazai, ya ambaci sakamako liman istajaba ilaiha, ga wanda ya karɓa makira Allah. To bayyana fi ma yati, ya bayyana cikin abin da zai zo, anna tilka da'awa makatubun fil kutubi, wannan da'awa an rubuta ta cikin littattafai. Yusaddiqu ba'daha ba'dan, sashi littafan sashi yana gasganta sashi. Faqala wallazina atainahum alkitaba, wa'annan da muka ba littafi kamar Abdullahi bin Salam wa gairihi, da waninsa, min mu'mini al-yahudi, na mu'minan Yahudawa, wan nasara, da mu'minan nasara, mimman amana wa aslama, daga cikin dai waɗanda suka yi imani suka miƙa wayarsu ga Allah, min al-yahudi wan nasara, na yahudu wan nasara. To yafrahuna bima unzila ilayka, suna farin ciki da abin da aka sauka gare ka.
Ai abin nan limuwafaqatihi ma indahu, domin abin da aka sauka gare ka yayi daidai da abin da ke wurin su, saboda haka suna farin ciki da shi. Wa min ahzabi, amma daga cikin kungiyoyi, alladhina tahazzabu alayka, wanda sun kai kungiyoyi akan ka don su yi fada da kai, bil ma'adati, da kiyayya. To akwai mina mushrikina, na mushrikai, wala Yahudu da Yahudawa. To akwai man yunkiru ba'dahu, cikin su akwai masu musun sashen Qur'ani, suna yadda da wani abu, ba su yadda da wani abu ba. Ka zikirin rahamani, kama ambaton rahamani, su ba su yadda da ambaton rahamani ba. Wa yunkiruna ma adal qisas, suna musun duk abin da ba kissa ba cikin Qur'ani, amma kissa da yake labari na suna imani da ita, amma duk wani umarni da za a bayar ko wani hani da za a bayar, to suna musu ne, ba su yadda da shi ba. Amma sun yadda duk wani kissa da yake ba umarni na aka ba su ba, labari ne ake bayarwa. Kulka ce inna ma umirtu, ni dama an bani umarni, fi ma unzila ilayya, ga abin da aka sauka gare ni, a wato an ibudullah, abin da aka bani umarni an ce mini ku bauta, an a abudallaha, an a abudallaha, an ce in bauta wa Allah shi kadai, wala ushrika bihi, kada in shirka da shi. Ni abin da aka ce mini in kira mutane kuma ni in bauta wa Allah shi kadai, kuma kada in shirka da Allah. Ilaihi ad'u, zuwa ga Allah ne ka kira, wa ilaihi ma'aba, zuwa ga Allah makomata take. Ni abin da aka gaya min kenan. Wa kadhalika.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
To haka nan kuma wa kama anzalna alkutuba, kama wanda muka saukar da littafai alal anbiya, ga annabawa, bilugatihim, da lugasu, wa lisanihim, da harshensu. To wa kadhalika al-inzalu, kama wannan saukawar, anzalnahu, muka saukar da Qur'ani kuma hukuman arabiyya, hukunci da larabci, ai bi lugatil arabi, da lugar larabci, da domin tahkumu bihi bainan nasu, kai hukunci da shi tsakanin mutane. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma wallahi in ka bi son rayuwarsu, ai al-kuffar, ka bi abin da kahire ka so, fi ma yad'unaka ilai, ga abin da suke kiran ka gare, min millati, na addinin su, fardan, da kaddara ka bi su, ba da ma ja aka min ilmi, bayan abin da ya zo ma na ilimi, da ka aje ilimin ka ka bi son rai, to malaka min Allahi min waliyin, baka da wani majibinci da zai taimake ka, wala waƙin, baka da mai kariya da zai kare ka min azabi. Wato Allah yana gaya mai ya ce ba da ma ja aka min ilimi, domin bayan ilimi ya zo ma ka karanta ka gane, to in ka bar ilimin nan kai bisan rai, to Allah ya yi hushi da kai, bisa ga hushin da ya kai da jahili wanda bai sani ba. Allah ya kare mu. Wala qad arsalna rusulan.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
To wa kama abin da na wa kama kana da'awatullahi, kamar wada da'awar Allah, kira Allah ta kasance makatubatan fi kutubi, an rubuta ta cikin littafai ne, allati saddaqa ba'daha ba'dan, wanda sashen littafin ya gazganta sashi. Wa kadhalika rusul, haka nan manzanni, Alladhina ja'alahumullahu wasidatan, wa'inda Allah ya sanya su wasida bainahu wa baina ibadi, tsakani ne da bayi ne, sai ya aiko ga manzanni su ko su kawo ga mutane. Kun ga manzanni sun zama wasida fi tabyini da'awatihi lin nas, wajen bayyana da'awar Allah ga mutane. To wanda suka zama mutashabihuna fi sifatin, sun yi kama da sifar su albashariya ta mutum wa gairiha da waninta. Walidhalika qala, don haka Allah ya ce subhanahu wata'ala, wala qad arsalna rusulan min qablika, lalle ma aiko manzanni gabaninka, waje anna lahum azwajan, duka manzannin nan mun saya musu mata. Wato kowane manzo yayi aure, wato an ce mun aiko manzanni, wato duka sun yi aure, sai guda guda daga cikin su abba su yi aure ba, irin annabi Yahaya da annabi Isa alaihi wassalatu wassalam. Amma duka manzanni sun yi aure. Wa zuriya, mun sanya musu mata, wa zuriya kuma mun sanya musu zuriya. Ta ƙari nusaka, sai a shahi wannan hukunci. Wa yubdalu bihi gairu, a canza wannan hukunci da wani ne, mimma ya kunu an sabulin nasi, cikin wanda ya kasance mahi daidaituwa ga mutane. To abin da ya sa kun ka ga daga zamanin manzo Allah zuwa ƙarshen duniya, Qur'ani gudana bai canzawa, ga sanin Allah ya yi daidai da wannan zamani har an nade ƙasa, har an nade ƙasa daidai yake, bai buƙatar canji. Wa'anda annan da wa'anda za su zo, Qur'ani daidai yake gare su, bai buƙatar canji. Yamhu Allahu minhu, Allah yana shahiwa daga littafi ma ya sha abin da ya ga dama, wa yusbitu, yana tabbatar da abin da ya ga dama, bi takhafifi yusbitu, wa qira'a bi tajdidi yuthabbitu. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthabbitu ma yasha, yana shahi abin da ya ga dama, yana tabbatar da abin da ya ga dama fihi cikin littafin, ma yasha min ahkami, abin da ya ga dama na hukunce hukunce, wa gairi hada waninta. Wa inda wurin Allah ilmul kitabi, a ilimin littafi yake, ai asalu, asalin littafi, alladhi la yatagayyaru minhu shay'un, wanda komai bai canzawa ciki ne, wato shine lahul mahfuz. Wa huwa ma katabahu fil azal, shine abin da Allah ya rubuta tun azal. Wa qayyada fihi kullu shay'in wa waqtihi, ya qayyade komai ciki da lokacin komai da komai. Lokacin da Umar ya je aikin hajji radiyallahu anhu tare da mai gidan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya shiga wajen Hajar Aswad, yayi kuka kamar ne ya hita, yayi addu'a yana ta kuka. Da ya fito, yana fitowa sai ga Umar baya gare, ya ce ya Umar, hahuna tuskabul abaratu wa tustajabu da'awat. Ya Umar, nan horin da aka zubar da hawaye, na aka kuka shi in hwani, na aka ansa addu'a. Umar ya shiga yayi kuka, yayi kuka, yayi addu'a, ya ce ya Allah, idan ka yi Umar dan wuta, Umar yana roƙo Allah ka goge shi daga zama dan wuta, kamar sai da aljanna, domin wa'inda ka ummul kitab tamhu ma tasha'u wa tusbitu, wa'inda ka ummul kitab, kana shahi abin da ka ga dama, kana tabbatar da abin da ka ga dama. Babban littafi da ka rubuta komi da komi wurin ka yake. To Umar, alfarmar da Umar ka nema, in an yi shi dan wuta to a goge shi daga wuta, a rubuta shi dan aljanna. Saboda kun ga babban littafi wurin Allah yake, kuma yana shahi abin da ya ga dama, yana tabbatar da abin da ya ga dama. Malamai na da maganganu da yawa a nan ga wannan, Allah na shahiwa yana tabbatarwa. Malamai na da maganganu a kansa, amma dai shi Umar kai tsaye, shi Umar ya ta cewa Allah na gogewa kuma Allah na tabbatarwa. Roƙo ya kai in ai mai mugun rubutu a goge shi. To kai ma bisa ga wannan mazhaba ta Umar, bisa ga wannan ka yi addu'a, ka yi ta addu'a. Addu'a ƙaddara ce, musiba ƙaddara ce. Ƙaddara biyu in sun ka haɗu, duk wadda ta hekari ita za ta goge wata. Addu'a tanfa'u lima nazala wa malam yanzu, tana amfani ga abin da ya sauko da wanda bai sauko ba. Saboda haka abin da duka ka so, matsa addu'a ka gani. In dai kana son Allah ya baka aljanna, to matsa addu'a, ko an yi kaɗan wata sai ka zama ɗan aljanna da izinin Allah. Allah ya gafarta mana. Wa in ma nuriyannaka.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا
Nuna in ash-shartiyya fi ma az-za'ida, ai wa in ma nuriyannaka ba'da alladhina iduhum, ko dai mun gwada maka sashen abin da muka yi musu alƙawari mina azabi na azaba fi hayatika ga rayuwarka. Wa jawabu sharri mahdhufun, ai fadaka. To in ma za mu gwada maka, to fadaka, wannan shine muka gwada maka min jumlati al-mahawi, yana cikin jumla shahiwa wal isbat, an shahi su an tabbatar da kai. Kun ga kenan Allah yana shahiwa yana tabbatarwa.
Tafsiri kenan da ya zo muku daga masallacin Abbas Jeka da ke nan cikin garin birnin Kebbi, da fatan an ji daɗin kasancewa da wannan tafsiri.